'Yan sanda da tsaro.
Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro, shiri wanda yake gaya muku abubuwan da suke faruwa a rundunar 'yan sanda. Yau muna shalkwatar 'yan sanda ta ƙasa da ke Abuja, inda za mu tattauna da mai gayya mai aiki, mai girma Inspector General na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Haka zalika kuma shirin zai tattauna da kakakin wannan runduna ta ƙasa da sauran ɓangarori waɗanda suka jajirce wajen ganin cewa wannan ƙasa ta zauna cikin kwanciyar hankali, kare dukiyoyin al'umma da lafiya. Sunana Aminu Sharif, ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ganin yadda al'amuran za su kasance.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Sunana ASP Muhammad Arikiya, Commander Escort na IG.
Ya yi kyau, ASP Escort Commander. Barka da zuwa cikin shirin. Masha Allah.
Barka da zuwa.
To, bismillah.
Guard! Guard! Turn! Show! Guard! Arms! Inspector General Salau! Present Arms! Show that arms! Sir, Sentry Guard formed by men of the Nigeria Police Force Headquarters Abuja, commanded by Force Number 489910, Sergeant Manasseh Lazarus, comprising of one bigler and six others. Guard, form up, ready for inspection, sir. Oh, guard, arms! Show that arms! Inspector General Salau! Present arms! Show that arms! Sir, may I have your kind permission to march out the guard, sir?
Thank you, sir. Sentries and fast! Remainers to the guard room! Dismiss!
Let me start by saying that when we came on board in 2019, we realized that there are a lot of challenges that we have to deal with in terms of security, a lot of challenges we have to deal with in terms of bringing back the confidence that members of the public used to have in the police, challenges of raising the morale of the personnel.
Bari na fara da cewar lokacin da muka karɓi ragamar jagoranci a shekarar 2019, mun fahimci cewar akwai ƙalubale da yawa da ya kamata mu magance a ɓangaren tsaro, kuma dawo da yardar al'umma kan jami'an 'yan sanda wanda aka rasa a baya, da kuma ƙalubalen ƙarfafawa jami'an gwiwa.
Let me start by saying that when we came on board in 2019,
Bari na fara da cewar lokacin da muka karɓi ragamar jagoranci a shekarar 2019, mun fahimci cewar akwai ƙalubale da yawa da ya kamata mu magance a ɓangaren tsaro, kuma dawo da yardar al'umma kan jami'an 'yan sanda
we realized that there are a lot of challenges that we have to deal with in terms of security, a lot of challenges we have to deal with in terms of bringing back the confidence that members of the public used to have in the police,
wanda aka rasa a baya, da kuma ƙalubalen ƙarfafawa jami'an gwiwa
challenges of raising the morale of the personnel, so that collectively we'll be able to serve members of the public very well and
ta fannin aiki, wanda hakan zai bayar da cikakken haɗin kan da ake nema domin yi wa al'umma aiki da kuma rage faruwar aikata laifuka.
reduce crime to the nearest minimum. The time we came on board was the time the first assignment we had was to conduct the 2019 general election.
Lokacin da muka zo, aikin da muka fara fuskanta shine gudanar da babban zaɓe na shekarar 2019, kuma a wannan lokaci mun ɗau aniyar gudanar da aiki cikin ƙwarewa
And during that period, we promised to be professional in our conduct, non-partisan, and for that we trained all our personnel that were supposed to be in the field on the conduct of the election.
wanda babu siyasa a cikinsa. Mun horar da dukkanin jami'an da ya kamata su kasance a wannan waje na zaɓe.
And based on that strategy, we were able to deploy very well, and then we conducted the election successfully without anybody indicting the police as an institution.
Sakamakon hakan ya ba mu damar aikawa da isassun jami'an ƙwarai da gaske, wanda hakan ya ba mu damar yin aikin zaɓe cikin nasara
And
ba tare da wani ya yi ƙorafi kan jami'an hukumar 'yan sanda ba.
we received a lot of commendations from both local and international organizations
Mun sami yabo matuƙa daga cikin gida da ƙasashen waje kan yadda aikin namu ya gudana.
that police as an institution did very, very well. And then we, immediately after the election,
Bayan kammala zaɓen, sai kuma muka juya lamuranmu kan ƙalubalen 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane
we now became confronted with the challenges of banditry and kidnapping. Generally, in the northwestern part of the country, in particular Zamfara, Katsina, Kaduna, and some parts of Niger, North Central, and even down to Kogi, we noticed some activities of
a ɓangaren arewa maso yamma, musamman Zamfara, Katsina, Kaduna da wasu sassa na Niger a arewa ta tsakiya da wasu ɓangare na Kogi. Mun gano al'amuran aikata laifuka kamar na 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane.
kidnappers and banditry. And with that too, we had to come up with a strategy to deal with the situation.
Samuwar wannan ya zame mana tilas mu fiddo da dabarun magance matsalolin. Hakan ya sa muka ɓullo da Operation Puff Adder,
We came up with an operation called Operation Puff Adder, which was a targeted operations with our focus
kankace kwabo, wanda tsari ne da zai duba kai tsaye kan lamari na musamman.
and our target areas.
Muka dirarwa hanyar Abuja zuwa Kaduna,
We took Abuja Kaduna Road head on.
muka dira a Zamfara, Katsina da kuma wasu ɓangarori da ke makamancin matsalolin.
We deployed to Zamfara, we deployed to Katsina, we deployed to some other areas that have challenges.
A lokacin da muke wannan shiri, mun jawo hankalin gwamnonin waɗannan jihohi. Mun zauna da su gaba ɗaya a Katsina, muka tattauna da muhawara kan hanyoyin da za a magance matsalolin tsaro a yankunan nasu.
While we deployed, we had to call all the governors of the northwestern part of the country. We met in Kaduna. No, we met in Katsina with all of them.
Daga ƙarshe mun gano cewar ragargazar jami'ai kan masu laifi kaɗai ba za ta samar da magance aikata laifukan kaɗai ba.
And we brainstormed on how to deal with the security situation in the Northeast.
Dole sai an duba yadda ake jagorantar al'umma.
We realized that enforcement alone cannot bring down the crisis, except combine it with some Governance issues,
Ya zama dole gwamnoni su ɗauki gaɓaran samar da hanyoyin dogaro da kai ga wannan 'yan bindiga.
'Yan sanda da tsaro.
where the state governors have to take responsibility in providing alternative means of survival to the bandits. After hearing from them, and during at the course of that meeting or at the end of that meeting, the governors came with some solutions that led to some of the bandits to say, we are no more going to banditry or kidnapping because the government has agreed to provide us with
Bayan wannan tattaunawa da gwamnonin kan lamarin, sun fito da waɗansu hanyoyin maslaha wanda wasu daga cikin waɗannan 'yan bindiga suka ayyana niyyarsu ta ajiye makamai sakamakon gwamnatocin sun amince da samar musu da hanyoyin dogaro da kai
means of survival, either cattle rearing or farming or any other method.
kamar su haɓaka noma ko kiwo. Wannan ƙoƙari na gwamnonin jihohi da tsarin sauran jami'an tsaro
So combined with the efforts of the state governors and law enforcement initiative, we were able to bring banditry and kidnapping
ya taimaka matuƙa wajen ba mu damar magance matsalolin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane
to the barest minimum in the northwestern part of the country.
sosai a yankin arewa maso yamma na ƙasar nan.
What we used to hear in terms of incessant attacks in Zamfara and Katsina has reduced, also in Kaduna.
Labarun da muke samu na afkawa mutane da kashe-kashe a Zamfara, Katsina da wasu sassa na Kaduna ya yi ƙasa sosai.
But those that have not repented, bandits and the kidnappers, our operations are ongoing.
Waɗanda ba su ajiye makamansu ba kuwa, ayyukanmu na karkaɗe su na ci gaba.
We follow them where they are.
Muna bin su har inda suke muna cin musu. A da suna fitowa su farwa mutane su gudu cikin dazuka.
In the past, they do come and attack and disappear and go to the forest, and we find it difficult because of the terrain to reach them.
Hakan na ba mu wahala wajen gano inda suke ɓoyewa. Amma yanzu muna da na'urorin cin masu a cikin dazukan.
But now we have devised means of reaching them in the forest.
Duk inda suka ɓoye muna haɗuwa da sauran jami'an tsaro mu far masu.
Wherever they are in the forest, we will synergize with other security agencies and meet them in the forest. Notorious areas are Birnin Gwari, Giwa, that axis, and Kajuru, around Kaduna State.
Manyan guraben mafakar tasu sun haɗa da Birnin Gwari, Giwa da Kajuru a nan jihar Kaduna.
And on different occasions, we follow the bandits into their camps, both in Kajuru, Kuduru, Walawa, Yadi, and the environs there.
A gurabe da yawa muna bin waɗannan 'yan bindiga a Kajuru, Kuduru, Walawa, Yadi da kuma sauran kewayen.
And we dealt a devastating blow on the bandits.
Mun yi musu mummunan lahani sosai wanda hakan ya janyo wasu daga cikin 'yan bindigar sakamakon arangamarsu da mu suka rasa rayukansu bayan mun ragargaza su.
Many of them, as a result of the encounter with us, lost their lives. Their camps were destroyed. And the effort is ongoing.
Za mu ci gaba da ayyukanmu har sai mun ga bayan waɗannan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a kowane ɓangare na ƙasar nan.
We will continue to do that until we get rid of all these bandits and kidnappers in the whole part of the country. Down south, around southwestern part of the country, there was a time some kidnappers were operating around that axis that led to the death of a daughter of one prominent Yoruba chieftain, which caused a lot of reaction.
A kudancin ƙasar nan ma akwai wasu lokuta da wasu masu garkuwa da mutane ke cin babbakarsu, wanda har ya janyo mutuwar wata yarinya 'yar wani sanannen shugaban Yarabawa, amma tuni mun yi maganinsu.
Well, on the strategies, what I've just explained to you now in terms of how to deal with crime and criminality.
Dabarun yaƙi da laifuka da masu aikata laifin sun haɗa da sababbin hanyoyinmu na ƙarfafawa jami'anmu gwiwa ta ɓangaren walwalarsu da kuma abubuwan da za su ƙara musu ƙaimi.
Part of the strategy also is to motivate our officers in terms of their welfare, in terms of their things that will encourage them,
Muna aiki da gwamnati a yanzu na ƙoƙarin ganin an ƙara musu albashi ko an ɗan yi gyara a kan albashin jami'an.
working with the government to see increase in their salary, which the federal government has recently adjusted the salary of the officers and men, and motivating them again by getting the federal government to provide us with what is required in terms of the resources to work with.
Baya ga ƙoƙarin da muke na ganin cewar gwamnatin tarayya ta samar mana da isassun kayan aiki. Kwanakin baya, shugaban ƙasa ya ƙaddamar da ababen hawa na aiki da yawa,
Recently, Mr. President came and commissioned our vehicles,
waɗanda suka haɗa da APCs na yaƙi,
a lot of vehicles, including APCs fighting and then water cannon and Hilux, just to motivate the officers to make use of them and encourage them to do their work.
motocin ruwan zafi na kwantar da tarzoma, motocin sintiri, duk domin ƙarfafawa jami'an namu gwiwa da ba su damar gudanar da aiki ba tare da ƙorafi ba.
In terms of other strategy is the idea of
Wani dabarun shine shigo da al'umma cikin lamarin ta hanyar kasancewa tsundum a lamuran tsaro,
letting members of the public to take ownership of policing in this country.
ta hanyar haɗa hannu da jami'an 'yan sanda wajen yaƙi da aikata laifuka da masu laifi a mazaunansu.
Ownership in the sense that you should partner with police as an institution in order to deal with crime and criminality within their localities.
Wannan tsari da muka ɓullo da shi shine community policing, wato aikin ɗan sanda tare da al'umma. A wannan tsari muna nufin cewar
So one of the strategies we came up with was community policing strategy.
'yan sanda za su haɗa hannu da al'umma wajen warware matsaloli.
And by community policing strategy, we mean that
Turke uku ne aka kafa shirin a kai, waɗanda suka haɗa da haɗa hannu a yi aiki tare,
the police needs to partner with members of the community in order to solve problems.
warware matsaloli da kuma hanyoyin garan bawul a kan yadda 'yan sanda yake mu'amala da al'umma domin samun nasarar wannan alaƙa.
So the community policing rests on three pillars: on partnership, problem solving, and the Way we organize ourselves, the structure of the police as it is, in order to
Wannan ya janyo muka fara shirin wayar da kai da al'umma. Tsarin da ya sanya muka zagaya daban-daban, muka tattauna da gwamnonin jihohin,
restructure the way the police is so as to achieve partnership with members of the public, so as to solve problems.
masu sarautar gargajiya da kuma sauran masu ruwa da tsaki.
And in doing so, we sensitize members of the public by, we went to different geopolitical zones of this country where we held town hall meetings with the governors, with the traditional rulers, other stakeholders in each of the geopolitical zones where we discuss, we explain to them the strategy of community policing and the concept and what the traditional rulers and other stakeholders said about it.
A wannan zama, mun yi musu bayani kan irin salon tsare-tsare da yadda shirin aikin 'yan sanda tare da al'umma yake. Mun tattara bayanai da muka samu a tarukan, wanda muka yi nazari a kai tare da cusa abubuwan da muka ga za su ƙara wa tsarin armashi a ciki. Manufarmu ita ce, ko da karkara ko ƙauye ko gunduma ko birni, akwai buƙatar cewar ka shiga cikin tsarin kula da tsaro na mazauninka.
We took it on board and fine-tuned it to the extent that we want the community, whether you come from a village, or you come from a ward, or you come from a district, you should take part in policing your community.
Idan kuma har hakan ta samu, to akwai buƙatar samun horo kan hanyoyi da gudanarwa. Abin da muka yi don cimma nasara, sai muka ƙaddamar da kwamiti da muka yi wa suna Kwamitin Aikin 'Yan Sanda tare da Al'umma a kowace jiha.
And for you to take part in policing your community, you need to be trained on the rudiments of policing so that you'll be able to perform that functions. So what we've done is that in every state, at a state level, we form a committee. We call it Community Policing Committee, where you have the commissioner of police represented, the chairman of the traditional
Kwamitin na da kwamishinan 'yan sanda mai riƙe da sarautar garin, shugaban addinai, 'yan kasuwa, 'yan ƙungiyoyi, matasa,
institutions, the traditional council, whether emir or chief or whatever, represented. You have the civil society organization represented, human rights organization represented, market women, youth, students, all those stakeholders are represented in that committee.
ɗalibai da sauransu a matsayin membobi.
And that committee is to
Aikinsu shi ne ba da shawara ga jami'an da ke cikin tsarin aikin 'yan sanda da al'umma
advise the community policing officers that are coming from the local government, because the community policing officers proper are to come from the divisional areas where we have divisional police stations, where we have towns and villages.
waɗanda 'yan asalin wannan yankin ne. A matakin ƙaramar hukuma, inda ake da ofishin baturen 'yan sanda, muna da wannan tsari, wanda
So at the level of local government, where police divisions are, we are also having community policing committee where it is composed of the leadership of those areas.
shugabanci zai zo daga manyan jagororin wannan yanki na al'umma,
It can be religious or religious leaders, whether CAN or Islamic organizations,
addinai, ɗalibai da sauransu a matsayin membobi. Shugabancin a wannan mataki sun san kowa da kowa.
student leadership, youth leadership, transport leadership, and others.
Hakan zai taimaka matuƙa wajen zaɓo mutanen da za a ɗauka yin aikin.
We have that committee there because those committees, the membership of the committees, they come from that ward or that village or that district.
Bayan haka, za a ba su horo kuma a tura su a matsayin jami'an 'yan sandan al'umma a yankunansu.
So they know their people. They know everybody within the area where they are.
Manufar ita ce, idan an samu wasu matsaloli na tsaro a yankunan,
So this committee will help in identifying people that will be recruited as community policing officers.
waɗannan jami'an 'yan sandan al'ummar za su taimaka wajen hana faruwar laifuka a yankunansu.
And these people, when they are identified and they are selected, they will be trained as community policing officers and be posted back to that same community where they come from and work with this committee within that village or within that ward or within that local government, so that
Za su taimaka wajen samar da bayanan sirri a yankunansu. Za su taimaka wajen gano da kuma sulhunta wasu matsaloli wanda ba sai an kai ga ofishin baturen 'yan sanda ba. Za su taimaka wajen matsaloli irin faɗace-faɗace,
when there are challenges within the community, these community policing officers will help in preventing crime within the community.
saɓani tsakanin iyalai, sata da sauran ƙananan laifuka.
They will help in giving intelligence within the community.
Idan lamarin ya fi ƙarfin jami'in, zai iya ɗaukaka al'amarin zuwa matakin kwamitin aikin 'yan sanda da al'umma na wannan yanki,
They will help in identifying and solving some problems that will not necessarily be taken to police station.
inda membobin za su iya zama su tattauna, misali kamar matsalar shaye-shaye, kashe-kashe.
They will be helped in solving assault cases, family disputes, theft, all those low-level crimes that can be compounded.
Yau shaye-shaye ya zama wata babbar matsala a tsakanin al'ummarmu.
When they identify that within the community, The community policing officers will take the issue to the community policing committee within those areas.
Sai ka ga cewa jami'an sun ɗaukaki maganar cewa yaran wane da 'yan gida kaza da wane da wane suna mu'amala da miyagun ƙwayoyi,
So the members of the committee should sit down and see how they can solve the problems that were identified by the community policing officers and they took to them.
kuma suna taruwa a waje kaza ko da yaushe. Saboda haka sai kwamiti ya duba wannan al'amari.
For example, if it is an issue of drug within the community, consumption of drug is becoming too much within that community, and that has been identified.
Kasancewar membobin kwamitin 'ya'yan wannan yanki ne, sun san daga ina waɗannan masu aikata laifi suke. Za su kira su su ce, kun ga, mun san cewar kuna aikata kaza da kaza, saboda haka muna buƙatar ku daina.
So the community policing officers will take the issue to this community policing committee and tell them, look, so, so, so group of boys coming from so, so, so houses, children of so, so, so persons are into drugs and they always meet in so, so place.
Idan ba haka ba, za mu ɗauki mataki a kanku, mun faɗa muku. Mun faɗa muku haka ne saboda cewar ku 'ya'yanmu ne, ku kuma ƙannenmu.
This is the problem, so the committee should look into it.
Za ma su iya kiran limamansu na addinai su yi musu jan hankali a warware matsalar.
Because the members in the
A inda kuma ake samun faruwar manyan laifuka wanda ya fi ƙarfin jami'an 'yan sandan al'umma kamar kisan kai, fyaɗe da sauransu.
police community committee are from that area, and they also know where these offenders are coming from. So they will be able to sit down and call the offenders and say, look, you are doing A, B, C, D, we want you to stop.
Kai tsaye sai a kai rahoton ofishin baturen 'yan sanda ko kwamishinan 'yan sanda na jiha don a bincika a kai.
If you don't stop, we are going to take so, so, so action against you because you come from our own community, you are our children and the rest of them. Or they call their pastors or their imams to talk to them.
A inda kuma ake samun faruwar manyan laifuka
And we feel through that structure they can solve problems.
wanda ya fi ƙarfin jami'an 'yan sandan al'umma kamar kisan kai, fyaɗe da sauransu.
But in a situation where serious crime is committed, now it goes beyond community policing initiative.
Kai tsaye sai a kai rahoto ofishin baturen 'yan sanda ko kwamishinan 'yan sanda na jiha don a yi bincike sosai.
Then you report it to the police station or to the CP for proper investigation to be done.
Wannan tsari na aikin 'yan sanda tare da al'umma zai ba da damar shigowar al'umma cikin tsarin warware matsalolin da ke addabar su da kansu.
For example, murder or rape and so on and so forth. So this strategy on community policing really is to allow members of the community to be involved in solving their own problems.
'Yan sanda da tsaro.
Yes, in terms of intelligence-led policing, we, apart from the fact that we have rejuvenated our intelligence unit, we've also retrained our intelligence officers, and we
A ɓangaren aiki hanyoyin samun bayanan sirri na zamani, mun karkaɗa tsohon tsarin tare da shimfiɗa sabuwar hanya ta bayar da horo ga jami'anmu.
ask them to engage now with members of the public that will be able to be giving them
Mun kuma umarce su da su haɗa kai da al'umma saboda su samo bayanai.
information.
Da yawa, kamar yadda aka sani, wasu daga cikin jami'anmu ba sa amfani da suturar aiki,
Some of our personnel, as you know, don't wear uniform. So they are with the members of the public, and they work with friends and
saboda haka suna cikin al'umma sosai. Jinjina ta musamman ga abokananmu da kuma waɗanda ke ƙoƙarin ba mu bayanai a koda yaushe.
people that are willing to give information, and they generate information for us that we turn it into intelligence, and then we operate on.
Waɗannan bayanai da ake samu su ne muke juya su zuwa na sirri,
And in terms of intelligence, we don't operate, we don't go to anywhere without having to know
waɗanda su ne aikinmu ke wanzuwa sakamakonsu. A ɓangaren lamarin bayanan sirri kuwa,
what is there that we expect based on the information we receive or based on the data we collected.
ba ka zuwa ko fita aiki ba tare da tabbacin cewar za ka samu ko tarar da abubuwan da bayanan suka tabbatar ba.
Even confronting the bandits or kidnappers, we solicit information and intelligence from members of the public.
Menene a wajen da kake tsammani? Ko arangama da 'yan bindiga ko masu garkuwa da jama'a?
And for us to generate the intelligence and get the confidence of the members of the public to do it,
Muna afkawa ne bayan bayanan sirri da muka mallaka sun tabbatar mana da cewar
we send a lot of our officers that are involved in this back to the
ga matsugunai ko mafakarsu ko kuma wane da wane.
training institutions to refresh their skills in intelligence gathering, to train more of the personnel.
Wannan shi yasa muke son haɗin kan al'umma kan bayanan sirri. Mun tura jami'anmu da yawa kwasa-kwasai kan yadda za su amfana da bayanan sirri.
That's why all are outside.
Saboda idan baka san yadda za a yi amfani da bayanan sirri ba, kawai ka je ka afka waje da jami'ai, za a iya samun matsala,
I just mentioned no operation that we undertake without being led by intelligence. Because if you go without having the knowledge of what you are going to do and what you are going to you are going to fail.
wanda kan iya jawo lahani da asarar rayuka.
Not only fail, you may have casualties.
Wannan na ɗaya daga cikin tsarinmu na cewar
So that is one of our strategies to make sure that we only operate
muna aiki bisa tasirin bayanan da muka samu.
based on the intelligence we get. In terms of technology-driven policing, we're in the era of technology now.
A halin yanzu muna wani ƙarni da kimiyya da fasaha ke taka muhimmiyar rawa a sha'anin tsaro.
There is nothing that you can do now without technology if you want to do it effectively.
Idan an lura, salon yadda muke bayar da rahotannin da karɓar ƙorafi a ofishin baturen 'yan sanda a ko'ina ya canza.
So if you look at the way we report cases or receive cases at police stations now, if you go to any of the police stations in Abuja now, all your complaints will be received with the help of technology.
Kana kai ƙorafi za a shigar a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Za a ɗauki hoton yatsunka, za a ɗauki hotonka da dukkan bayananka, wanda za a tura babbar cibiyar adana bayanai, wanda shugaban ƙasa ya zo ya ƙaddamar.
As you make a report, it is taken through computer, your fingerprints are taken, your biometrics are taken, Your photograph, all the details are taken.
An samar da ita ne domin adana kowane irin laifuka da aka shigar.
As they are taken, they are sent to central database, which we recently created, and then Mr. President came and commissioned it. This is for us to be able to keep records of all reported cases, keep record of all reported suspects, keep record of all reported criminals that went to court, so that at the course of any person committing crime, we'll be able to compare his information, data, his biometrics as we meet him with what we have already in our database to see whether he had committed offense or offenses somewhere before now, for us to be able to profile such a person.
Mutanen da ake zargi kan aikata laifuka da kuma waɗanda suka je kotu. Hakan zai ba da cikakken bayani kan masu laifi kan sun taɓa aikata laifi kaza, a ina kuma suka aikata, menene tarihin lamuransu da dai sauransu. A yayin da muka tanadi waɗannan na'urori,
While we are having this technology and the database containing all the information, you can see some vehicles.
za ku ga sababbin motoci waɗanda ke ɗaukar na'urar ɗaukar hoto daga waje mai tazara, ga kuma wasu na'urorin a jikin ma'aikatanmu
Our vehicles are fitted with cameras and officers on patrol fitted with body cameras. As the officers are on patrol, we are able to monitor them at the central control room, which was just recently also commissioned by Mr.
waɗanda kwanakin baya shugaban ƙasa ya ƙaddamar da su, duka domin mu kasance mun sa ido kan jami'anmu, muke ganin su ƙuru-ƙuru.
President, so that we monitor what our personnel are doing outside, we know their locations, and we can see live where they are patrolling.
Idan suna neman ɗauki a wani guri a kai musu cikin gaggawa. Za ku gansu a hanyar Abuja da sauran gurare a faɗin ƙasar nan baki ɗaya.
If there are issues, we quickly ask for reinforcement to go and support them. They are everywhere here in Abuja and some other major cities in Nigeria.
'Yan sanda da tsaro.
Guard! Guard! Turn! Show that arms! Inspector General Salau! Present arms! Show that arms!
Well, in terms of our management, strategic management, when we came on board, we realized that every Deputy Inspector General of Police who commands a directorate, he must be able to have his
A ɓangaren gudanar da aiki na yau da kullum, lokacin da muka karɓi ragamar aiki, mun fahimci cewar dukkanin muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sanda wanda ke jagorancin wani ɓangare a ƙarƙashin kulawarsa, ya zama wajibi ne ya samar da wani tsari na ɓangaren ayyukansa wanda zai zamanto ya zo daidai da manufarmu da ƙudurinmu da abubuwan da hukumar 'yan sanda ta sanya a gaba na aiki.
activities. He must come up with his activities that will conform with our aims and objectives and the mission of the police as an institution. And for that reason, all the DIGs at the came, we took them, we went on retreat where we brainstormed on the relevance of our activities to the present day Nigeria.
Wannan dalili ne ya janyo cewar dukkanin muƙaddashin Sufeto Janar da suka shigo aiki, muka garzaya da su taron horaswa na sanin makamar aiki, inda muka canza tunaninsu kan muhimmancin aikinmu a yanayin yadda ƙasarmu Najeriya take a yau, ta yaya kuma zai taimaki al'umma baki ɗaya.
What we've been doing, how does it serve members of the public vis-a-vis all the departments we have, A department, B department, C, and up to G departments.
Wannan ya haɗa da dukkanin ɓangarorin da muke da su, ɓangaren A, ɓangaren B, ɓangaren C har zuwa ɓangaren G.
And then we came up with activities of, each directorate came up with some strategies, some activities on how to achieve the strategies and the outcome that is expected.
Daga nan sai muka zo da ayyukan waɗanda ɓangarorin za su ɓullo da sababbin dabaru, tsari da kuma hanyoyin da za a cimma abubuwan da ake tsammani daga waɗannan sababbin tsarin da aka ɓullo.
And at the end of every quarter, we evaluate whether each directorate has been able to achieve the strategy and the objective for which that directorate has set up For the year.
Daga ƙarshen kowane kwata kuma muna aunawa mu ga cewar ko kowane ɓangare ya samu damar cimma nasara a kan tsarin da aka sanya a gabansa a shekarar. Manufar dai ita ce kowane ɓangare kuma kowane muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sanda yana da irin nasa salon na tsari da kuma dabaru na ganin cewar an cimma tsari da manufa ta samar da tsaro a ƙasa a ɓangaren kawar da aikata laifuka da ɓata gari.
So strategically, every directorate and every Deputy Inspector General of Police has his own strategy in order to achieve the aims and objectives of making the country safe in terms of crimes and criminality.
Ba wanda yake gudanar da aiki ganɗeɗe, ana aiki ne bisa tsari, bisa manufa da dabaru da hanyoyin bi daki-daki, waɗanda za mu auna mu gani ko cewar ka iya ƙoƙarin cimma waɗannan ayyukan da ke gabanka.
So nobody works off-head. You work with a guided approach, guided strategy, activities to follow and milestones to achieve, and then we evaluate, monitor and evaluate whether you have been able to achieve such things within the quota, the set quota or not.
Idan baka iya cin musu ba, mu tambaya cewar me yasa baka iya cimma tsarin da ya kamata a ce ka cimma ba?
If you have not been able to achieve, we ask why were you not able to achieve, and then we re-strategize to make sure that we don't derail from our aims and objectives.
Daga nan mu sake shiri na ganin cewar lallai ba mu sauka daga kan gwadaban aiki da manufarmu ba.
What we require from members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba.
continue to work with us as they have been doing before in terms of giving us information on crimes and criminalities, and also to look at police as part of their own structure.
Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma. Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai ba za su iya shiga a dama da su ba.
It is not a structure that should be considered it comes from federal government, therefore you cannot key into it.
Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito.
The police is meant for you. We come from the society, and you must cooperate with us in order to know what the problems you have within your community so that we can collectively work and solve it together.
Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya. Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi.
And we want people to key into this community policing initiative that the federal government came with.
Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi.
The process has started, the implementation has started, and for the state governors, we are working with the state governors to make sure that in every state, everybody keys into it at the grassroots level.
Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Masu kallo, jawabai kenan muka saurara kuma muka gani daga gurin mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Kun ji irin daki-daki yadda ya mana bayanai irin shirin da suka yi kan nasarorin da suka cimma a bangaro daban-daban. Haka zalika yanzu za mu ƙarasa gurin kakakin rundunar 'yan sanda Frank Mba domin jin irin ƙididdiga da kuma bayani a taƙaice na irin shirin da ita wannan runduna take yi domin tabbatar da kare lafiya, dukiyoyi da kuma rayukan al'umma. Daga bisani idan mun kammala shirin zai karasa sauran ɓangare daban-daban na waɗannan rundunar 'yan sanda don ganin irin su ko kuma jin irin namijin ƙoƙarin da suke na ganin cewa sun ci ma wannan buri ko kuma wannan tafiya ta garan bawul da aka yi na rundunar 'yan sandan Najeriya. Duka a ƙarƙashin jagorancin Abubakar Muhammad Adamu, NPM MNI, babban sufeto janar na ƙasa na tarayyar Najeriya.
The current Inspector General of Police, IGP Mohammed Abubakar Adamu, came into power about a year and 3 months now.
Babban Sufeto Janar na 'yan sanda na Najeriya, Muhammad Abubakar Adamu,
In very precise terms, he was appointed Inspector General of Police on the 16th of January 2019.
ya ɗara kujerar jagorancin ƙasar nan kusan sama da shekara ɗaya da wasu watanni a halin yanzu.
As at the time he came into power,
A taƙaice dai za a iya cewa
Nigeria as a nation was preparing for a major, major political event.
ya zo daidai da tsakiyar watan Janairu ranar 16 a shekarar 2019.
It was few weeks to the conduct of the 2019 general elections.
A lokacin da ya karɓi ragamar jagorancin rundunar 'yan sanda, Najeriya a matsayinta na dunƙulalliyar ƙasa na shirin tunkarar babban zaɓe na ƙasa.
As a matter of fact, some of the doubting Thomases actually doubted his capacity and the capacity of his team to actually appropriately superintend over the conduct of that election, taking into cognizance the fact that this Inspector General of Police just came into power.
'Yan satuka kaɗan ne ga babban zaɓe na shekara ta 2019 da ake shirin gudanarwa. Magana ta gaskiya, wasu daga cikin rukuni na mutane sun samu shakku a kansa tare da sauran abokan tafiyarsa na aiki, kan cewar anya kuwa zai iya tafiyar da lamarin zaɓen nan kamar yadda ake tsammani?
But today, with the benefit of hindsight, we will say clearly that we proved all the doubting Thomases wrong.
Bisa la'akari da cewar bai jima da karɓar jagorancin rundunar 'yan sanda ba,
That election was held, it was conducted very peacefully. The Inspector General of Police and his team
amma maganar da ake sakamakon gogewa da ƙwarewa, wannan hasashe
were able to put together very concrete watertight security arrangement that led to a successful, peaceful conduct of that election, thereby earning him not just national accolades, but also international accolades.
ya zamanto bai yi tasiri ba. An wanzar da wannan zaɓe cikin lafiya da kwanciyar hankali. Babban Sufeto Janar da sauran abokan gudanarwa na aiki sun zuba tsantsar tsaro da dabarun tafiyarwa, wanda hakan ya samar da nasarar yin zaɓe cikin kwanciyar hankali.
Soon after that election, we noticed that there was a spike in criminal activities.
Wannan ya jawo masa gagarumin yabo ba ma a cikin ƙasa ba, kai har da ƙasashen duniya. Bayan kammala wannan babban zaɓe, sai muka fahimci cewar an samu hauhawar aikata laifuffuka. Abin takaici, mun fahimci cewar wasu al'amuran aikata laifuka suna ƙara ta'azzara. Laifuka kamar irin su garkuwa da mutane, 'yan bindiga, fashi da makami, tsafe-tsafe. Jihar Zamfara ta zamto wata farfajiya ta kashe-kashe. Babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna ta zamanto ba ta biyuwa ga matafiya. Babban Sufeto Janar ya sake zurfafa tunaninsa da ƙwarewarsa, ya farfasa dabarunsa na aiki, ya janyo sauran abokan gudanarwa na aiki, ya ɓullo da sabon shirin inganta tsaro wanda aka yi wa laƙabi da Operation Puff Adder, wato Kankace Kwabo.
Crime fighting tool codenamed Operation Puff Adder.
An ƙaddamar da Operation Kankace Kwabo ranar 5 ga watan Afrilu da kyakkyawar niyyar tsaro da zaman lafiya tare da kama dukkan ɓata gari. Kankace Kwabo shirin tsaro wanda ya kasance ana gudanar da shi bisa amfani da cikakkun bayanan sirri. Shiri ne wanda bisa tsarin ragargazar ɓata gari kawai ake, domin an shirya shi ne da manufar dirarma masu laifi har inda suke. Tabbas, wannan shiri na Kankace Kwabo ya dira har farfajiyar ɓata garin. An fafata kuma an yi ragargaza. Cikin 'yan watanni kaɗan bayan ƙaddamarwar, jami'an 'yan sanda sun samu nasarar tarwatsa gungun irin waɗannan iblisai, baya ga ƙwato da kuma dawo da martabar zaman lafiya. Maganar da nake yanzu, ina alfahari da cewar manyan dalilan da suka janyo aka kafa wannan shiri na Kankace Kwabo, an ci nasararsu cikin watanni 6 na farkon kafuwarsa.
And I will say that the key objectives that Operation Puff Adder was designed to achieve were achieved within the first 6 months of its launch.